To fa, wani sabon rahoton kotun ECOWAS ya nuna wani abun ban mamaki ya ɗora kai. Ko kun san cewa Najeriya ce kan gaba wajen tarin hukunce-hukuncen da ba a taɓa aiwatarwa ba a Yammacin Afirka bayan umarnin kotun ECOWAS na aiwatar da su? A yayin bikin Ranar Kare Haƙƙin Ɗan Adam ta Duniya, kotun ECOWAS ta fitar da sabuwar ƙididdiga da ta nuna gazawar ƙasashen wajen aiwatar da hukunce-hukuncen kotu, inda Najeriya ta zo na farko da tulin shari'o'i da ba a tabbatar da su ba. Daraktan sashen rajista na kotun ECOWAS, Guy Sowe, ya bayyana cewa Najeriya tana da kimanin hukunce-hukunce 50 da har yanzu ba a aiwatar da su ba. Daga cikin shari'u 125 da Najeriya ta fuskanta a kotun, 67 an yi watsi da su, 10 kuma an aiwatar da su, 48 zuwa 50 kuma ba a aiwatar ba. A faɗin yankin Yammacin Afirka, an yanke hukunci 492 tun kafa kotun, inda 192 aka ware su a matsayin hukuncin da ake buƙatar gwamnati ko ɓangarori su ɗauki mataki ba tare da ɓata wani lokaci ba. Ƙididdigar ƙasashen ta nuna Benin, Ghana, Guinea, Togo da wasu ƙasashe ma suna da tulin shari'u da ba su aiwatar ba, amma babu wanda ya kai adadin na Najeriya. Sowe ya ƙara da cewa hatta kwamitin ECOWAS yana da hukunci 36 da aka yanke a kansa da har yanzu da muke muku wannan maganar ba a cika su ba. Wannan ya sa wasu masana ke ganin wannan giɓin aiwatarwa na rage ƙarfin kotu da martabar tsarin kare haƙƙin ɗan adam a Yammacin Afirka. Ya kuke ganin rashin cika hukuncin kotun ECOWAS ga ƙasashen mambobinta, musamman Najeriya? Ku sa mana a comment section.
DW Hausa, Hausa, Hausa.